5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da wannan yammaci, ga kanin labaran. Fadar shugaban Najeriya ta musanta rahoton Bankin Duniya kan yawan masu fama da matsanancin talauci a ƙasar. Shugaban Sudan ta Kudu ya dawo da babban hafsan sojin ƙasar da ya kora watanni 3 da suka gabata. An cimma rukunin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bankin Duniya ya fi da wani sabon rahoto da ke nuna cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 139 na cikin mummunan talauci, duk da tsare-tsaren gyaran tattalin arziki da gwamnatin ƙasar ke ikirarin yi don canza rayuwar al'ummar ƙasar. Sai dai tuni gwamnatin Najeriya ta bakin fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da wannan rahoto. Ga dai rahoton wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Babban daraktan ƙasa na Bankin Duniya a Najeriya, Matthew Verghis, ne ya gabatar da wannan rahoto, inda ya ce tsare-tsaren gwamnati na cigaban tattalin arziki ba su haifar da ɗa mai ido ba. Hasali ma sama da 'yan ƙasa miliyan 139 na fama da matsanancin talauci.
In 2025, we estimate that 139 million Nigerians live in poverty.
Na zanta da Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, inda ya ce:
Duk waɗannan tsare-tsare na tattalin arziki da ka gani ana a Najeriya tun daga 1986 zuwa yau, yawancinsu Bankin Duniya suka tsara waɗannan tsare-tsare ɗin. Idan aka bi tsari na Bankin Duniya a shekara 40, sannan bayan shekara 40 sai ya nuna cewa har yanzu ƙasa maimakon ta samu sauƙi, talauci ƙaruwa yake, to tabbas tsare-tsaren da suke ba mu ba su dace da ƙasa ba. Abu na biyu ko maganan da suka yi na talauci, wannan maganan gaskiya ce. A duk inda ka duba a ƙasan nan, ba abin da za ka gani sai talauci ɗin.
Koya jama'a ke kallon bayanan Bankin Duniyan? Ga abin da wani Malam Sani Mudi yake cewa.
Najeriya kullum cewa take ai policy za a gyara, 'yan Najeriya za su samu, za su ji daɗi, amma dai wahala kan kullum ƙara shigan shi ake yi.
Shi ma Malam Nasir Sa'ad cewa yake.
To ni ban yi mamakin wannan, in ma akwai wani mamaki da ya bani, to zan iya cewa ma yawan mutanen da aka faɗa sun yi kaɗan ne. Domin a Najeriya za ka iya cewa aƙalla kashi 90% na al'ummar Najeriya suna cikin ƙangin talauci.
Wasu 'yan Najeriya na nuna cewa wannan rahoto na tabbatar da babu ranar samun sauƙi ga talakan Najeriya. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Nan ma wasu alkalman asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ne ke cewa Najeriya ta tafka asarar dala biliyan 10 sakamakon rikice-rikice a yankin arewa maso gabashin ƙasar cikin shekaru 10 da suka gabata. Hauwa Halir Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabar ofishin UNICEF a Najeriya, Wafa Sa'id, ce ta bayyana haka a Maiduguri lokacin da take kaddamar da wani shirin kula da ƙananan yara da rikici ya shafa a yankin. Wafa, wacce ta samu wakilcin shugaban shirin baiwa yara kariya na UNICEF, Shah Muhammad Khan, ta ce matsalar tsaron da ta jima tana wanzuwa ba wai iya tattalin arzikin ƙasar ta illata ba, har ma da yanayin samun kuɗaɗen shiga na iyalai da matasa a yankin. A cewar wasu bayanai da UNICEF ya tattara a shekarar 2024, rikicin yankin arewa maso gabashin Najeriya ya haifar wa ƙasar asarar dala biliyan 10 cikin shekaru 10. Sa'id ta ce wannan lokaci rikicin ya hana tarin yara da 'yan mata damar cimma burikansu, musamman wajen koyar sana'o'in hannu da za su dogara da kansu. Maimakon hakan ma sun fuskanci cin zarafi ne, inda a wasu lokutan ma ake yin garkuwa da su. A cewar ta, wannan sabon shiri da suka kaddamar zai mayar da hankali ne wajen tallafawa yara da rikicin ya shafa ta hanyar koya musu sana'o'i da ba su kariya ta musamman.
Ta Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kakkausar suka ga kalaman Amurka game da zargin aikata kisan gilla kan ɗimbin mabiya addinin Kirista a sassan ƙasar, batun da majalisar ke cewa ya saba da ainihin abin da ke faruwa a ƙasar ta yammacin Afirka. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce ba daidai ba ne yadda Amurka ta bayyana matsalolin tsaron da Najeriya ke fuskanta a matsayin shiryayyen kisan gilla ga mabiyan addinin na Kirista ko kuma wani kisa da ake ɗaukar nauyin aikata shi.
A jamhuriyar Nijar, yayin da jama'a ke ɗiga ayar tambaya dangane da yadda ake kashe kuɗaɗen da gwamnati ke karɓa daga jama'a da suka taimaka wa jami'an tsaro da kuma sauran buƙatu. A ɗaya ɓangaren kuwa, shugaba Abdurrahman Tchiani ya ce akwai buƙatar kowane ɗan ƙasar ya bayar da aƙalla sefa dala 20 a matsayin gudunmawa ga wannan asusu. Abdu Ɗanneto mai fafutuka ne a ƙungiyoyin fararen hula ya ce lallai jama'a na da damar yin ƙorafi a game da haka, amma kuma ya kamata su yi lura da halin da ƙasar ke ciki a yanzu.
Ba mu kaɗai ba ne, Mali tana yi, Burkina na yi, mai sai dai abin da aka yi la'akari da shi sai ake ganin waɗancan ƙasashen mun hisa yawan jama'a kuma sun yi mu tara kuɗi. To sai dai nan Nijar sai mutane suka ga na farko sai aka ce an so wasu motoci, ta ya ne aka yi da su kuma ta ya ne aka yi har suka zo nan. To sai mutane na shakku. Mai tara wannan kuɗi ta samu suka sosai ga jama'a. Ana sayan kayan yaƙi amma ba a iya gwadin su saboda muna cikin takunkumi, sai a ce ta ina ne muka same su. To kaji dalilin da yasa ba a gwadi kamar yadda ake gwadi na sauran ƙasashen. Sannan na biyu, shekaran jiya shugaban ƙasa ya tafi Tilaberi ya yi magana mutane su taimaka. Misali ne ya masa ya ce duk waɗanda ke nan a kaddara kowa ya ba dala 20 20 duk kowane wata, nawa ake iya a samu kuma me ake iya a so a yi taimako. Kawai iyaka yanzu mu rihe ido mu ba da saboda nan neman kwanciyar hankali ne. Allah sa wannan abu ya kai inda ya dace.
Kalaman Abdu Ɗannaito. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da korar wasu sojojin ƙasar guda 11, ciki har da wasu manyan janar guda biyu, waɗanda ta tuhuma da yunkurin juyin mulki tun a farkon watan Agustan da ya gabata. Wannan sojoji 11 wani ɓangare ne na gwamman soji da gwamnatin ta Mali ta kame bayan zargin su da yunkurin juyin mulki, wanda ta ce wata makarkashiya ce ta wargaza zaman lafiyar ƙasar. Ƙungiyar agaji ta INSO ta yi watsi da zarge-zargen gwamnatin sojin Burkina Faso na aikata ayyukan leƙen asiri. Wannan na zuwa kwana guda bayan sojin ƙasar ta yankin Sahel sun kame tarin ma'aikatan ƙungiyar. Sanar da ƙungiyar ta fitar cikin kakkausar murya ta nisanta kanta da dukkanin zarge-zargen gwamnatin sojin ta Wagadugu tare da neman janye kalaman ministan tsaron ƙasar Mamadu Sana da ke cewa jami'an ƙungiyar na aikata leƙen asiri da kuma cin amanar ƙasa. Yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban kasa ranar Lahadi mai zuwa a Kamaru, kawo yanzu 'yan kallo kalilan daga ƙasashen ƙetare ne aka baiwa damar sa ido kan yadda zaɓen zai gudana. To sai dai duk da cewa sun fuskanci ƙarancin kuɗi da kuma kayan aiki, ƙungiyoyin fararen hula na cikin gida sun shirya tsab don sa ido a zaɓen. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa ba wadatattun kayan aiki, ƙungiyoyin na shirin aikewa da jama'ai kusan 800 a maimakon 1,350 da suka rarraba shekaru 7 da suka gabata. Wannan kuwa saboda dalilai biyu, wato rashin samun sahalewar gwamnati da kuma yadda Tarayyar Turai da kuma Kanada suka katse tallafin da suka saba bayarwa a lokacin zaɓe. David Makudi yana daga cikin 'yan kallon.
Watakila kamar dai ana son sanar da mu cewa a game da wannan zaɓe an riga an gama komai, saboda haka ba sa buƙatar kashe kuɗaɗe don tallafawa masu sa ido. Ana nufin cewar kamar dai an san abin da za a fitar a matsayin sakamako. Shin ko hakan na nufin cewa waɗannan ba sa buƙatar wannan zaɓe ne?
To amma duk da haka Aisha Makuwet, ɗaya daga cikin 'yan kallon, ta ce tana cike da ƙwarin gwiwar cewa aikinsa zai yi tasiri ga zaɓen.
Idan ka lura da inda ake aje akwatunan zaɓe, idan ma a cikin aji ne, to za ka ga cewa mafi yawan lokuta ana girke su ne a kusa da taga. A wannan yanayi ne ake raɗa wa mutum cewa ga wanda za ka zaɓa. Alhali kuwa fatanmu shine tabbatar da cewa an baiwa jama'a damar zaɓen abin da suke buƙata.
A wannan zaɓe da ake shirin gudanarwa ranar Lahadi mai zuwa, akwai rumfunan zaɓe sama da 31,000 a faɗin ƙasar ta Kamaru, waɗanda ake ganin cewa samar da 'yan kallo a wadace sam ba abu ne mai sauƙi ba.
Ta gashi da Michael Kuduson. Shugaba Salva Kiir na Sudan ta Kudu ya tsige babban hafsan tsaron ƙasar tare da maido da tsohon hafsan hafsoshin da ya kora watanni 3 da suka gabata, lamarin da wasu majiyoyi ke alakantawa da jita-jitar zarginsa da hannu a wani yunkurin juyin mulki. Nura Ado Suleiman na ɗauke da karin bayani.
Matakin korar babban hafsan tsaro da kuma naɗa sabon da aka yi a baya-bayan nan na daga cikin sauye-sauyen mukamai da shugaba Salva Kiir ke aiwatarwa a tsakanin manyan jami'an rundunar sojin Sudan ta Kudu, abinda masu bibiyar lamuran ƙasar ke cewa ƙoƙari shugaban yake na tabbatar da ƙarfin ikonsa gami da daɗaɗawa ɓangarorin haɗakar da ke cikin gwamnatin da yake jagoranta. A daren jiya Laraba ne dai labarin korar Do a Turjong daga mukamin babban hafsan tsaron Sudan ta Kudu ya bayyana, gami da mai gurbinsa da Paul Nang Majok wanda aka kora watanni 3 da suka gabata, matakan da dukkaninsu kawo yanzu shugaba Kiir bai bayyana dalilin ɗaukar su ba. To sai dai a iya cewa a wancan lokaci hakan ya biyo bayan sabon faɗan da ya ɓarke tsakanin dakarun gwamnati da wata ƙungiyar 'yan tawaye da suka fito daga kabilar Nuer ta tsohon mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar, wanda har yanzu ake wa ɗaurin talala gami da fuskantar tuhuma kan cin amanar ƙasa da taimakawa 'yan tawaye da kuma take haƙƙin ɗan adam, zarge-zargen da Machar ya musanta.
Ta shugaba Andry Rajoelina na Madagascar ya nemi matasan ƙasar da ke ci gaba da zanga-zanga da su bashi wa'adin shekara guda ya ci gaba da mulkar ƙasar don saita lamura, yana mai cewa idan har ya gaza aiwatar da abin da suke so, shi da kansa zai yi murabus. Rajoelina na sanar da hakan ne yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a fadarsa, ko da yake ba a ga wakilcin masu wannan zanga-zanga ta Gen Z Mada ba, waɗanda suka yi watsi da goron gayyata. 'Yan ƙasar Isra'ila da Falastinawa sun bayyana farin cikinsu da amincewar tsagaita wutar da aka samu a tsakaninsu bayan kwashe shekaru 2 ana gwabza yaƙi, yaƙin da ya sanadiyar hallaka Falastinawa kusan 70,000. Abdu Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani aka.
Wakilan ɓangarorin biyu da ba sa ga maciji da juna sun rattaba hannu akan yarjejeniyar tsagaita wutar a wajen taron da suka gudanar a Sharm el-Sheikh da ke ƙasar Masar, kamar yadda shugaba Donald Trump ya sanar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce, da zarar majalisar zartarwas ta amince da shirin a taron da za su gudanar yau da ƙarfe 5 za su fara aiwatar da shi, yayin da Galhish ya ce da zarar an tantance sunayen Falasɗinawa da ke gidan yari za a sake su. Sai dai mazauna birnin Gaza sun sanar da ci gaba da kai hare-haren sama da Isra'ila ke kaiwa har ya zuwa yau. A ƙarƙashin shirin tsagaita wutar, wadda aka ce ita ce ta farko, za a dakatar da faɗan da kuma janye dakarun Isra'ila daga Gaza, yayin da ita kuma Hamas za ta saki ɗaukacin mutanen da take garkuwa da su. Wata majiyar da ke kusa da wakilan ɓangarorin biyu ta ce, dakarun Isra'ila za su fara janyewa ne na sa'o'i 24 bayan rattaba hannu akan yarjejeniyar. Ana kuma sa ran sakin Yahudawa 20 da ke hannun Hamas nan da ranakun Lahadi zuwa Litinin masu zuwa, yayin da aka bayyana mutuwar wasu 26 baya ga wasu guda biyu da ba a san inda suke ba.
Ta bayan yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Isra'ila da Hamas da aka wato kulla yau 9 ga watan Oktoba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da shirin farko na dakatar da yaƙin wanda shugaba Donald Trump ya sanar a yau. Kai tsaye kuma muna tare da Karibullah Abdulhamid da Madobi don jin irin martanin ƙasashen duniya game da wannan yarjejeniya.
To Azima, kamar yadda kika faɗa, shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanar da amincewa da tsagaita wutar. Yana mai alfahari da cewa Isra'ila da Hamas sun rattaba hannu kan matakin farko na shirin zaman lafiya. Tuni shugabannin duniya da su kansu masu rikicin da juna suka fara martani kan wannan mataki da ake ganin hanya ce da za ta kawo ƙarshen yaƙin da ya laƙume rayuka na dubban Falasɗinawa. Mu fara da Isra'ilan kanta, inda shugaba Benjamin Netanyahu ya ce wannan babbar nasara ce ko kuma babbar rana ce ga Isra'ila, kuma zai tattauna da makarraban gwamnatinsa domin amincewa da kuma dawo da waɗanda Hamas ya garkuwa da su gida. Ita kuwa ƙungiyar Hamas ta gode wa masu shiga tsakani kamar Qatar da Masar da Turkiya da ma shugaban Amurka Donald Trump bisa ƙoƙarinsu na cimma janyewar dakarun na Isra'ila a Gaza. Shugaban Falastinu kuwa Mahmud Abbas ya gode wa Qatar da Masar da Turkiya bisa wannan yarjejeniya. Ita kuwa wato mai shiga tsakani Qatar ta bakin Majid Al-Ansari, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajenta, ya ce za a saki ƙarin bayani dangane da wannan yarjejeniya da aka cimma. Tuni sanarwar da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya fitar a shafin X ya jinjina wa ƙasashen da suka yi fafutuka domin ganin cewar an cimma wannan yarjejeniya.
Ita ma shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wadda ta yi maraba da yarjejeniyar, kira ta yi da a tsagaita wuta ta dindindin.
A jimlace zayyano mana sauran ƙasashen.
Kwarai da gaske. Bayan haka kuma akwai shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ya ce ƙasarsa za ta ci gaba tattaunawa da ƙasashe. Akwai Rasha, ita ma ta yi martani, da Birtaniya da Saudiya da Spaniya da Italiya. Ana ta wato martani ta ko ina kan
Haka. To muna godiya, Karibullah. To Isra'ila ta sake kame wani ayarin jiragen agaji da ya nufa kai ɗauki Gaza, inda bayanai ke cewa jiragen na ɗauke da 'yan jarida 93 da kuma likitoci, sai jami'an agaji ɗauke da tarin abinci da magunguna da sauran ababen buƙata ga al'ummar wannan yanki na Gaza da ya fama da yaƙin shekaru 2. Haɗakar FFC da ta jagoranci balaguran waɗannan jirage ta ce yanzu haka babu masaniya kan inda Isra'ila ta kai mutanen bayan lalata dukkanin kayayyakin da suke ɗauke da shi.